أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwana masu kallon mu da kuma saurare, a salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, kuna tare da mu a wannan channel mai tarin albarka, Assankawi TV. Muna roƙon ku ‘yan uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri za a sanar da ku, kuma ku zo ku kalla mu amfana gaba ɗaya. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, insha Allah yau za mu yi fassarar mafarkin wato karɓar sadaka daga hannun mamaci. Alhamdulillahi, da yawa ‘yan uwa suna ƙaddara wato mafarkin mamaci wani abu ne mara kyau ko abin da i kama da haka. Eh to, shi kowanne mafarki ana bashi wato fassarar da ta dace da shi ne, a kuma yanda malamai suka fitar da wato ma'anarsa. A fassarar mafarkin wato fassarar mafarki da mamaci yana fitar da sadaka, wato kusan gabaki ɗaya malaman da suka tafi, wato malaman da suka ƙware, suka goge, suka fitar da ilimai na fassarar mafarki, sun tafi akan cewa alkhairi ne, abu ne mai kyau, musamman a gurin wanda aka yi mafarkin da shi, mamacin kenan. A ishara ne na wato yana cikin ni'ima a cikin kabarinsa, ya mutu da imani. Shi kuma wanda ya yi mafarkin, wato ishara ce ta wato Allah zai riskar da shi a yalwar dukiya, arziki mai tarin yawa, za a fitar da shi daga wata damuwa a ƙanƙanin lokaci. To, malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki da iyayensa, mahaifiyarsa ko mahaifinsa, bayan kuma sun mutu sun koma ga Allah, suna fitar da sadaka a cikin bacci, menene hukuncin wannan mafarkin? Sai Malam Ibn Sirin ya ce, eh to, idan mutum ya yi mafarki da mahaifinsa ko mahaifiyarsa bayan kuma sun mutu suna fitar da sadaka, to wannan ishara ce ake yi masa ta me? Wato ya dinka yi musu sadaka, ya sadaukar da ladan zuwa gare su. Amma ya ce idan mafarkin da ya yi, ya yi mafarki su ne wa mabukata talakawa sadaka ne, to shine ake yi masa ishara akan cewa lallai iyayen nan nasa fa suna buƙatar a dinka yi musu sadaka, a sadaukar musu da ladan sadaka. To kun ji abin da Ibn Sirina ya ce. Ibn Sirina kuma ya kuma cewa idan mutum ya ga mamaci ya yi masa sadaka na kaya, riga na sawa, wannan ishara ce ta Allah subhanahu wata'ala, wato zai yi masa sutura duniya da lahira, kuma Allah subhanahu wata'ala zai albarkace shi da abin da ake kira mai ƙana'a, wato wadatar zuci a bisa abin da Allah subhanahu wata'ala ya raba ya bashi, ya raba ya bashi. Malam ya ce wanda ya mafarki mamaci ya bashi wani abu daga cikin wato abin da ya shafi abinci ko abin sha, ba kuɗi ba, ka san akwai sadaka ta kuɗi ko ta wani abu daban, abinci ko abin sha, mutum ya yi mafarki mamaci ya ɗauka ya bashi, to ishara ce ta cewa wato wanda ya yi mafarkin Allah subhanahu wata'ala zai yi masa wani irin arziki wadatacce, wadataccen arziki, za a sanya albarka a cikin sha'aninsa, sannan kuma za a bashi lafiyar jiki da ta ruhi, kuma za a wadata shi da dukiya mai tarin yawa. A taƙaice kenan, insha Allah, kamar yadda yan uwa suka sani, ba ma so karatun ya dinga yin tsawo, za mu zo da kashi na biyu insha Allah. Idan kuna so a sanar da ku, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuka sani, wannan channel Assankawi Native Medicine, a Assankawi TV, channel ne wanda wato cibiyar Assankawi Native Medicine, cibiyar magunguna na abin da ya shafi harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, wato ta ƙirƙira domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu. Wani zubin za ku ga muna kawo fawaid, fa'ida na abin da ya shafi magungunan gargajiya, wani zubin za ku ga fassarar mafarki ne, wani zubin kuma raddi ne wa waɗanda wato suke ƙoƙarin tauye darajar Annabi alaihi salatu wasalam da kuma bayin Allah waɗanda suke koyarwa zuwa ga me? Bin Allah da kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Insha Allah ƴan uwa, za mu kawo muku wato ci gaban wannan fassarar mafarkin wato karɓar sadaka daga hannun wato mamaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A afuwan yan uwa, kamar yadda kuka sani kuma, a Sanka United Medicine muna nan a cikin garin Kano bayan jami'ar Northwest, kuma muna wato muna harkar magunguna na gargajiya da kuma harkar addu'a, tun daga kan abin da ya shafi maganin sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, ciwon HIV and AIDS da kuma abin da ya shafi wato ciwon shuga. Duka wannan cibiya ta Sanka United Medicine tana har haɗa muku da abin da ya shafi magunguna na mata da kuma abin da ya shafi magunguna na ƙarfin maza sadidan, muna da su kuwa da gilza. Sannan kuma muna da sabulu da muke haɗawa wanda yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam wajen warware sihirin jiki da kuma abin da ya shafi matsalar lalacewar harkokin kasuwa da kuma matsalar aljanu, musamman aljanu da suke damun mata babu aure. Kaga wata majority sai an yi kamar za a ɗaura, sai an kawo kuɗi an sa rana, kuma sai kaga al'amuran sun lalace. Wata duk lokacin da saurayi ya zo sai kaga ana fara magana ɗaya, biyu, uku, aka ce ya turo, to sai kaga kuma ya juya baya. To duka irin waɗannan a irin su jinniyu na kitul wa'adi, jinniyu ashik, jinniyu fasidul amal, to duka insha Allah a gwargwadon iko wannan sabulu da hayakinsa yana da matuƙar tasiri. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, waɗanda suka saba yin mu'amala da mu sun sani, muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa za ta ƙullu a tsakaninmu da kai kuma ka bamu full address, to muna da agent a cikin garin Kano waɗanda za mu ba wa saƙonka ya je har garin da kake ko ƙasar da kake insha Allah. A Sanka United Medicine, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Lambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu ta hanyar WhatsApp ko direct kira ita ce 07066677916. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.